Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Da Allah ina magana da ɗan jarida ne?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kina magana da ɗan jarida, da wa nake magana?
Ok. Don Allah ina so in kana cikin mutane, don Allah ina so ka ɗan fita cikin mutanen nan. Ina son za mu yi magana da kai ne mai muhimmanci, don Allah.
Malama, ina jin ki, ba sai na fita cikin mutane ba, ina da sauraron ki. Me za ki faɗi? Ni ba cikin ma mutane nake ba, ina gefe ne don ina cikin mota ina sauraron ki.
Na ga ka wallafa wani bidiyo ne a shafinka na Facebook, kana magana da hukuma akan wata yarinya da bidiyon ta ya fito. Shin dan Allah da ƙanwarka ce ko kuma 'yarka aka ma haka za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba, na sani. Amma tausayi ne kuma kaddara ce, ba ta wuce kan kowa ba. Ka san wani kalan kunci da bakin ciki nake ciki, wanda ko cikin mutane ban isa in fita ba. Ƙannena suna fita an dinga nuna su, har ya kai ya kawo da in iyayena suka fita ana nuna su da baki. Yanzu don Allah in kai aka ma haka ko aka ma ƙanwarka za ka ji daɗi?
Allah sarki baiwa Allah, ki haƙuri, abin bai kai na kuka ba. Ni har yanzu ban fahimci maganan ki inda ta dusa ba kai tsaye. Shin wannan magana da muke yi da ke yanzu, ke ce abin ya faru da ke ko ‘yar uwarki ne ko ƙanwarki ce ko yayarki ce ko ya kuke da wadda abin ya faru da ita? Hmm? Shi ne nake so ki min dalla dalla in gane. Kin zo kina taimun kuka.
Tun da ka ji na fito na ce maka ƙannena in suka fita nuna su ake, ana cewa ga ƙannen wanda wannan abin ya faru da ita. Kai, mahaifiyata da take fita ma yanzu har fargaban fita take yi. Ni ce mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inna fi musibati. Wallahi maza ba su da amana.
Allah sarki baiwa Allah, to ki haƙuri. Ni ɗan jarida ne. Ni ba mun fito muna magana a kan ki ba domin mu wulaƙanta ki ba, ba kuma don mu ƙara tozarta ki ba. Na yi magana ne domin waɗanda suke yi ma 'ya'yan wa'insu irin wannan abin ya zama izina a gare su. Mu mun yi ne domin ƙwatar maki 'yanci ba don cin zarafin ki ba. Amma da Allah ki haƙuri idan ke kin ga bidiyon da na saki ya ɓata miki rai. Sannan kuma ku kanku matan kuna da kurakurai. Duk yadda kuka so ku nuna ma namiji soyayya, soyayyar ku takan zama problem da kuma matsala. Kukan nuna soyayya ta wuce gona da iri, ƙarshe ku zo ku yi dana sani. Yanzu kin ga abin da ya saka ki wannan kukan ko ya saka ki a wannan halin ba ko bai ba ne face mu ce soyayya ce ta ja miki wannan matsala. Sai dai in ce Allah ya kiyaye da mu da inda suka gani ko kuma inda ma ba su gani ba. Akwai mutane da dama da suke ta magana akan cewa za su aure ki, za su aure ki. Shin da gaske ne za ki aure su ko maganan duk ƙarya ne? Wannan maganganun ke ba maganan auren ba ne ma yanzu a gaban ki. Kuma an ce baki da iyaye, shin da iyayenki ko babu? Abin da nake tambaya kenan.
Ashe daman soyayya takan zama laifi? Ai ni ina ganin duk abin da kama wa masoyinka bai zamo laifi ba. Amma ni na nuna mishi ne duk wa'annan saboda soyayya da ƙauna.